Babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya nesanta kansa da wasu maganganu da ake cewa zai kare Malam Lawan Triumph, inda ya ce shi fa baya goyon bayan duk wanda zai ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma duk wanda baya tare da gaskiya baya tare da shi. A wani karatu da malamin na Izala, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya gabatar, ya ce yana ji a kafafen sada zumunta wasu suna tattaunawa ana ce masa ba za a ladabtar da Malam Lawan Triumph ba saboda yana ɓangaren Izala, tunda Malam Aminu Ibrahim Daurawa ai gatansa ne. Sai dai Malam Aminu Ibrahim Daurawa ɗin ya fito ya ce shi fa ba gatan kowa ba ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba zai taɓa goyawa ƙarya baya akan gaskiya ba. Inda malamin ya ce in dai mutum yana so ya zama tare da shi, to dole ne ya bi bayan gaskiya.
Bid'a ana magana Annabi, ba magana wani Ahlus sunna ko dan bid'a ko dan dariƙa. Kada wani ya ɗauka ba za a iya hukunta wani ba saboda yana wata ɗariƙa ko yana da wata izala ko kaza ko kaza. Da ko su marasa kunya sai su dinga ganin kamar tunda ai dan izala ne ya kamata 'yan izala su taimaka a fito da shi. Wallahi in ba shi da gaskiya ba za mu taimake shi ba. Ko ɗana ne da na haifa a ciki ya taɓa Annabi, wallahi in za a taka shi ba zan taimaka masa ba. Ku san da wannan. Don wani naji yana cewa ai ga Malam Daurawa gatansa ne waye waye. Kai, Malam Daurawa ba naka ba ne in baka kan gaskiya wallahi. Amma san da wannan. Wannan abun kuma mun tabbatar malaman nan da na ɗariƙar da na izalan da na waye, mun tabbatar malaman da aka ɗauka ɗin nan malamai ne na Allah. Ko muna ga ba za su san zuciya ba. In ma wani zai san zuciya, ragowar za su ce ba su yadda ba. Don kowa ya kawo shi ya jinjina nasa da kansa ya kawo. Amma ba zan gaya muku sunayen waɗannan mutum 11 domin kwamiti ne na cikin gida. Amma dai ina tabbatar muku amsa mutanen da mu kanmu da muke tare da su mun gamsu mutane ne masu kwatanta gaskiya da adalci. Sai da aka jinjina kowa. To waɗannan za su yi zama su saurari, tunda sun zo da abinsu a flash. Sun kawo abin a flash. To za a bi ɗaya bayan ɗaya. In aka ga yayi ƙanƙanta da yawa za a ce to a nemo asalin, don za a iya yin editing, za a ce a nemo asalin full ɗin maganar a jita daga farko har ƙarshe. In an ga cewa bai laifi ba, tunda yanzu tuhuma ne, bai laifin komai ba, to za a sanar da hukuma, kuma shura ta tabbatar mutumin nan bai laifi ba, da haka a sallame shi. Idan ya yi laifi, aka tabbatar laifi ne, za a tabbatar masa ya yi laifi, kuma za a tura shi inda za a ci gaba da shari'a domin a tabbatar da laifin ko a kore shi.